Annabi Musa. Mun san wannan kissar ko? Kissar a hadisin Aisha. Tana zaune a harami, sai ga wasu mutane biyu suna magana, sai ɗin yake cewa, ka bani labari mana, wane ne a duniya wanda ya amfani ɗan uwansa amfanin da wani bai taɓa yi ba? Aisha da sai wannan tambaya ta ce, to bari in sa kunne in ji wace ansa za a bayar. Sai ɗin ya ce, Musa mana, ya roki Allah ya baiwa ɗan uwansa Haruna annabta kuma an bashi. Aisha ta ce ya faɗi gaskiya. Tunda annabta dai an ce walam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khairi a'la al uqba. Annabta ba a samun sa duk kololuwar ibada da kaje da ita. Kuma duk ibada da kaje da ita, kaka sa wa kanka suna, ka tsaya akan cewa Abdullahi faqat. Ibadar ka an karɓa ne baka gani ba. Ko ka gani? Yanzu ka zauna ka yi tilawan Qur'ani, kullun ka sauke Qur'ani, kullun Litinin da Alhamis ka yi azumi, kwana 3 a wata kana yi, duk kana yi, kullun salatin annabi da istighfari da hailala. Baka ce sai min amali yadika. Ko ka ce maka ki kai auren ma don kar mata ta dame ka da cefane. To wannan zai sa kai haka shekara 100, wannan zai sa a canza maka suna ne? Kana na a zaman ka na bawan Allah. Sai a yi maka fata, ana maka fatan alkhairi don ana ga alamun ibada da kake yi, amma ba za a baka matsayi ba. Ba za a zo ka shafa kan mutane ba wai don ka sa musu albarka. Ba za a ce kuma ka zama wata, ka kai wata marhala ba da ko za a rage nauyin ibada a kanka. Ai tunda yanzu ka yi kaza shekara kaza nan, ai wasu bai kamata ka ba su hannu ba. Kai an ɗauke nauyin ma a gare ka. Ai annabawan ma yanzu ai la ilaha illallah. Annabawan ma haka harshen ka yayi tsawo. Ka duba Imam Malik rahimahullah, tsakaninsa da annabi shekara nawa ne? Shekara 83. An haife shi hijira na da shekara 93. Annabi yayi shekara 10 a Madina ai. Kaga shekara 83 ne da mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da haihuwar Malik. Yana cikin khairul qurun. Amma Malik rahimahullah in zai karantar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake yi? Zai yi wanka, ya naɗa rawaninsa, ya sa turare, ya zo ya mana mai kaskantar da kai, yana tsorace, haka zai karantar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai hau jaki a cikin Madina ba don girmama manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin yadda suka yi. Amma yau a irin duniyan da muke ciki a fitintunan mutum ya ce zai baiwa kansa matsayi, wai ka kai matsayi kaza, marhala kaza, marhala kaza, har ka je ga wani yanayin da wai Allah zai yaye maka hijabi kaga abu. Wannan abin da muke karanta fa alamun nubuwa ne. Annabi ne ke ba da labari na abubuwan da suke faruwa. Duk wanda ya iddi'ayin wannan kenan ya iddi'ayin aikin annabta. Ai hattara, ba wanda ya san gaibu. Duk wanda yake baka labari na gaibu yana amfani da shaidan ne. Ba da wata CC camera a idonsa ko a kwakwalwansa da zai hango maka abu daga nesa. Annabi ya ce wane zai shigo muku, sai gashi ya shigo. Wane gashi nan ya ce la ba sa tahurun ko? Da ya ce kalla, annabi ya ce fa na'am idan, ya same shi. To abin da annabi ya faɗa zai samu mutum, amma in wani ya ce maka zai baka labari, kai hattara da shi. Duk iliminsa sai dai ka yi shiru in kana jin kunyansa ko tsoronsa, amma kar ka yarda da shi, kuma kar ka yi aiki da abin da yake faɗa, don ya wuce iyakansa na bayin Allah. Allah ya sa mu gane.